Da nake a rayuwata, ban taɓa ganin mutane waɗanda suke da ƙarancin fahimtar abu ba irin waɗannan mutanen waɗanda Allah ya jarabce mu da su a Najeriya, 'yan Izala masu ikirarin sunna. Amma ku saurare ni, zan yi bayani dalla-dalla yanda za ku gane. Na ce me? Na ce ban taɓa ganin mutanen da ba sa da fahimta, ba sa da gane abu kwata-kwata ba irin 'yan Izala. Saboda me? Ga dalilin. 'Yan Izala su ne kaɗai mutanen da suke tada jijiyar wuya, suke hargowa akan a taka kowace irin doka, yes, kowace irin doka, hatta ta Allah da ta Annabi, a taka ta a tsaida son zuciyarsu. ‘Yan Izala ne kaɗai masu wannan aƙidar. Zan ƙara yin bayani yadda za ku gane. Yanzu mu ɗauki rayuwar da muke yi a Najeriya, ko ba haka ba? Sayinin, ko in ce tabbataccen abu wanda doka ta tabbatar a rayuwa ta cikin Najeriya, an ba wa kowa ‘yanci a ɓangaren addini, ya yi kowane irin addini. Idan ma ba zai kowane irin addini ba, an dai ba shi dama ya rayu a cikin Najeriya, matuƙar ba zai tada hankalin kowa ba, ba zai kawo fitina ba. To su fa kwata-kwata a nan, su kwata-kwata ba sa da fahimtar irin rayuwar da aka yadda a yi a Najeriya. Wataƙila ku fahimce ni. Su ne mutanen da suke fitowa hurjanjan. Kowa na cikin Najeriya fa, kowa da Musulmi da Kirista. Wai dole kowa sai ya aje nashi, ya dawo ya yi nasu. Ka taɓa ganin mutanen da suka kasa fahimtar yarjejeniyar rayuwar Najeriya ta yadda kowa ya yi abin da ya fahimta idan ba su ba? Shi ya sa na yi wannan maganar. Sannan kuma da kuke ta bayani, ko in ce kuke ta ƙorafi, kuke ta kai ƙara, ku ‘yan Izala munkirai da kuke ta wannan abin, yanzu sai mutanen Najeriya gabaki ɗaya kaf suka ce ba sa bayan Sheikh Yahaya Masussuka. Malam Yahaya Masussuka ya zai yi da su? Ba yanda ya iya, ka gane ai, a'a, bayani ya yi fa, mutane suka fahimci gaskiyar shi, suka fahimci abin da yake faɗi, suka zo suka yarda a tafi tare da shi. Mutanen nan idan suka watse, ya kasance daga iya shi shi kaɗai, yauwa, daga iya shi shi kaɗai, sai alaramman da yake ja mai baƙi, su ne kaɗai ke a wannan fahimtar. Idan haka ta faru, akwai yanda Malam Yahaya Masussuka zai yi? Babu. Idan kuna ganin Sheikh Yahaya Ibrahim Masussuka, bayanin da yake yi na abu Alƙur'ani shi shi kaɗai ba daidai ba ne, akwai kuskure a ciki. To ku ba ku iya bayani ba ne ba? Ko kuwa dai bayanin naku na son zuciya ne? Ko kuwa dai bayanin naku na ƙarya ne? Ko kuwa dai bayanin naku babu alamun adalci a ciki? Shi ya sa mutane suka gane babu mafita a tattare da ku, suka watse suka bar ku. Kuma kuke so a ɗauki mataki a kan wanda bayanin shi akwai gaskiya a ciki, akwai adalci a ciki, akwai kyautatawa a ciki, akwai mutunci a ciki, shi a hana shi. Ku a bar ku, ku ci gaba da bayani duk da rashin mutunci da yake a cikin bayaninku, da rashin adalci, da rashin kyautatawa, da umarni da ta'addanci kala-kala irin wanda kuke yi. Yes, da abubuwan da na faɗa duka suna a cikin aƙidarku. Ga kuma dalili. Da kuka fito, kuka ce ‘yan Izala, au, kuka ce ‘yan ɗariƙa Kada a auri ‘'ya'yansu, kada a ci nama ko dabba idan sun yanka. Ku fa kuka fito kuka ce haka, bayan kun same su ne suna rayuwa a cikin Najeriya, ina adalcinku? Sannan ku ne fa kuka fito kuka ce da mutane waɗanda ke rayuwa a cikin gari ƙwara ‘'yan ta'adda su Bello Turji, ƙwara su su zo su rayu a cikin gari da mutanen da ba ‘'yan aƙidar ku su ci gaba da rayuwa a cikin gari ba. Ni ban taɓa ganin mutanen da kawai sai a hankali, kuma wai su suke so a yi da su, so suke duniya ta tafi akan ra'ayinsu. In duniya ta tafi akan ra'ayinku, ai an bana an shiga uku, ‘yan Izala.